Shin da gaske ne ana samun kuɗi a TikTok? Tambayar da ake yawan yi min kenan. Wannan tambayar ita ce zan amsa muku ita insha Allah. Duk wani wanda yake creating din bidiyo ya kamata ya tsaya ya kalli wannan bidiyon. Idan dai har kana shigowa TikTok ka yi bidiyo ka ɗora domin mutane su kalla, to insha Allah bidiyon nan za ta ilmantar da kai kuma za ta amfanar da kai. So dan uwa, kafin mu ci ga bidiyon, idan yau ka fara zuwa, kada ka manta da follow da liking da share din bidiyon nan domin da su amfana. Nagode mutuka sosai da sosai. A yau zan yi bayani akan hanyoyin da ake samun kuɗi a TikTok, kuma bayan mutane da dama suna ma creating din bidiyo, shin ba san cewa ana samun kuɗi ko ba a samun kuɗi a TikTok ba? So tambayar na farko da zan amsa shine, ana samun kuɗin ko ba a samun kuɗi? Tabbas ana samun kuɗi a TikTok, amma kuma ba kowa ne ke iya samun kuɗi a TikTok ba. Shin ko ka san dalilin da yasa ba kowa ne ke iya samun kuɗi a TikTok ba? TikTok suna da wasu sharuɗɗukan su wanda dole sai ka cika wani sharuɗɗukan za ka fara samun kuɗi akan TikTok. Na farko suka ce ka kasance menene? Kana zamantowa a ce content ɗinka content ne wanda ba su saba ƙa'ida da violation ɗinsu ba. Misali ko bidiyo irin na batsa ko na wasu makamancin irin zaki haka dai wanda ba su dace ba haka. Suna da tsare-tsaren su, idan kana da buƙata ka iya zuwa ka je ka duba ka karanta. Baya da haka suna da requirement ɗin da suke buƙata ka kasance kana da followers. Suna da buƙatar mutum ya zamanto yana da followers kimanin 1,000. So kuma ya zamanto a bidiyonsa yana da viewers kamar kimanin, ina tunanin kamar 100,000 ne so suke da buƙata. Amma duk da hakan fa ba wai yana nuna cewa za ka samu kuɗi a TikTok ba ne. Dalilin shine, na farko, hanyar da ake samun kuɗi a TikTok ɗin shine going live. Dole sai kana zuwa live. Idan ka je live a nan ne, misali idan ka je kalli wani celebrity wanda ya san a duniya, idan yana live za ka ga masoyansa suna mara kyauta kyauta haka. Idan ka je kan live ɗin kamar irin su Ronaldo, za ka ga ana masa kyautar gift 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 haka, kamar hoton fulawa ko kuma hoton ƙwallo ko na da sauransu dai. So wannan hoton ƙwallon duk wanda zai tura ma shi dole sai ya biya kuɗi zai tura ma. Kai kuma da zai je ma zai je a matsayin kuɗi ne. Idan ya taru ya kai wani ɗan kimanin 'yan dala 10 ko dala 20, za ka iya cirewa ta cikin PayPal account ɗinka kuma zuwa Payoneer account. Domin nuna muku wannan hanyar, ku faɗa min ta comment section idan kuna son nuna muku yadda za ku riƙa cire kuɗi idan kun samu. Baya da haka sai hanya na biyu da mutum zai iya samun kuɗi a TikTok shine talla. Yanzu misali ina da content ɗina kuma na tara followers da yawa, wani sai ya ga ina da mutane sosai, idan na yi magana kamar mutane suna saurara, to sai zai bani talla, sai in tallata masa wani abun sa, zai bani biya ni kuɗi kaza, sai mu yi ciniki da shi ya biya ni, sai in tallata masa. Wannan hanya ce genuine wadda za ka iya samun kuɗi a TikTok. Amma kuma ko kun san dalilin da yasa amsa wannan tambayar? Dalilin da yasa amsa wannan tambayar shine na zo muku da wata kyakkyawar hanya wadda mutum zai iya making ɗin kuɗi online. Hanyar ita ce YouTube. Na san mutane da dama suna shiga YouTube su yi kallo. Idan suka shiga suka yi kallon, za su ga akwai wani talla da take zuwa akan bidiyon mutum lokacin da ka fara clicking ɗinta. Shin ka san cewa wannan tallan nawa take samo da mutum kimanin wata, ko kuma nawa take samo masa da shi a cikin shekara? Ni na yi creating ɗin bidiyo a TikTok, akwai bidiyon da na ɗora sama da mutum miliyan sun kalle ta. Amma da kun san irin kuɗin da zan samu idan da a TikTok aka kalli bidiyon nan, da za ku yi mamaki. Idan a bidiyon ka ka ɗora ta akan YouTube mutane 100,000 suka kalla, ko kuma in ce mutane kamar sama da miliyan 1 suka kalla, to mafi ƙanƙantar kuɗin da za ka samu shine kimanin dala 2,000. Ku duba wannan hoton da na ajiye muku karanta ku gani. Za ku gani sun ce idan mutum yana da miliyan follow viewers, miliyan viewers, wato wanda suka kalli bidiyon ɗinsa kuma sannan kuma monetize ne channel ɗinsa, kimanin kuɗin da zai samu shine dala 2,000. Ka buga dala 2,000 a kuɗin Najeriya ka gani, kuɗi ne matuƙar yawa. Ko da dala 100 ka samu ma a wata, kimanin naira 70,000 ne, wanda ba kowa ne ke ɗaukar naira 70,000 duk wata ba, ko da yana aiki ne irin na gwamnati. Wani wata babbar hanya ce wanda mutum zai making ɗin money a lot. Sai wani abun birgewar ma, sun shigo da irin tsari kamar na TikTok. Yanzu kamar yadda kuke gani ina yin bidiyo hakan nan, straight video haka, wanda zan ɗan fito da girma na da tsawo na haka yadda dai kuke gani yanzu haka, misali haka kamar haka. To su ma TikTok, su ma YouTube sun fito da irin wannan tsarin na YouTube Shorts. Idan ka shiga cikin YouTube kamar yanzu gashi nan yadda nake nuna muku, za ka ga wanda aka rubuta YouTube Shorts nan, bidiyo ne irin makamancin na wannan ake ɗora su. Idan har kana ɗorawa, za su fara ɗora maka talla a cikin shi wannan watan da muke sa rai za a shiga February, a cikin first February suke ake sa ran za su fara ɗora talla akan content ɗin mutane. Na ga ya dace duk wanda yake creating ɗin bidiyo irin wannan, idan ka ɗora akan TikTok ya kamata ma ka je ka buɗe YouTube sai ka ɗora akan YouTube. Ina ganin hakan ya dace domin hanya ce da ta samar maka kuɗi. Dalilin shine su YouTube suna ɗora talla akan content ɗin mutane, su kuma TikTok ba sa ɗora talla akan content ɗin mutane. Wannan dalilin ya kawo dalilin da yasa mutane da dama ba sa samun kuɗi ta ɓangaren TikTok. Ko da ni karan kaina ba zan ce ma na samun kuɗi a TikTok ba, amma menene, ina jin daɗin na shigo TikTok na gudanar da lamarurruka na. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sama kuma ina jin daɗi yadda nake kawo wasu program wanda suke taimaka al'umma. To ni ina yin program a YouTube, sannan kuma idan kana da buƙatar ka fara program a YouTube, ga group nan na buɗe shi akan Telegram channel ɗina, ka je ka yi searching abdulkimiyatv.com. Idan ka yi kawai ma ka rubuta Abdul Kimiyya TV, idan dai ka rubuta za ka channel ɗin ta bayyana, sai ka shiga ka yi join. Idan na ga mutanen da suke join suna da yawa, na gane cewa mutane suna da interest akan wannan abu, zan koya muku yadda za ku buɗe YouTube channel da yadda za ku fara creating ɗin content da yadda za ku fara samun kuɗi a cikinsa.
Wannan ita ce hanyar da zan deciding zan koya mutane, kuma bana buƙatar ko kwangila daga hannun wani. Zan yi abin nan kyauta ne domin a amfana da al'umma gabaki ɗaya. So idan bidiyon nan ya burge ka, ilmantar da kai, amfani da kai, kada ka manta da follow da liking da share ɗinta domin yawa da yawa su gani su amfana. Nagode, nagode sosai da channel na Ibn Kimiyya TV da kai. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam,